A yanzu muna neman alfarman malamanmu. In dai wannan dan Kwankwasiyar bai ji ya janye wannan maganar ba, dan girman Allah, daga nan zuwa shekara ko nawa ne, in dai muna raye, duk abin da Kwankwaso ya zo nema a Najeriyance, duk wanda ya makale da shi, dan Allah Ahlus Sunna mu zo mu zuzzuka ƙuri'a da za ta kada su. Wannan shine abin da ya kamata, tunda irin yaren da suke ji kenan, domin abin da suke faɗa gwamnati kenan, su ke da ƙuri'a ƴan Ahlus Sunna. Yo, ku da kuke da ƴan sholi, ɗan sholi sanda sai fa an gama zaɓen ma ya tambaya ya ce wai waye ya ci, an riga ba.
Kai ɗan hauragiya, ya aka yi ne? Kama sosai ɗan hauragiya. Wallahi kai ɗan hauragiya ne, ko kaɗan ko kusa baka haɗa layi da malanta ba. Al'umma, kafin mutane su fara cewa Abdul ya fara kafa malamai yana gaya musu magana, bari in tabbatar muku da cewar wannan ɗan hauragiya ne, ba malami ba ne. Bai haɗa layi da malamai ba ko ta kusa ko ta nesa. Dalili kuwa shine, tun da nake kallon bidiyonsa a TikTok ɗin nan, ban taɓa kallon wani bidiyo da yake koyar da wani abu daga addini ba. Common tsarki, ban taɓa ganin bidiyonsa yana koyar da tsarki ba ko alwala. Don haka wannan ba malami ba ne, ɗan hauragiya ne. Da shi da G-Fresh tafiyarsu ɗaya a social media. Wallahi ina gaya muku. Da kake magana Ahlus Sunna, su waye Ahlus Sunna? Ai mu ne Ahlus Sunna malam. Mu ne Ahlus Sunna, mu ita ta haife mu. Ita ta haife mu, kuma har gobe akan tsarin da muke kenan. Ai Sheikh Albani Zaria ya gama mana komai, ya gama fito da darajar Kwankwasa idan mu mun gani. Sheikh Albani Zaria ya gama fito da darajar Kwankwasa idan duniya. Kan sani na sani ba malami ba ne ɗan son zuciya. Sheikh Albani Zaria ba shi da zan zuciya game da ɗan siyasa kamar yacce kake da son zuciya yanzu, wanda kwanakin baya mun gango ka a gidan Rauba ka je karɓar rabanka. Don haka ka sani cewar mu ne Ahlus Sunna, kuma Kwankwasiya aƙidan mu ce, layin mu ne, Kwankwasa muke bi a siyasance. Don haka ka rubuta ka aje, mu ƙuri'an mu ta Kwankwasa ne, kuma duk inda ya canza mu. Ka buɗe idonka. Sannan da kake maganar wai kotu ita ta ba Abba mulki, a'a, Allah shi ya ba Abba mulki, domin shi yake ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya ga dama. Sai dai kotu ta tabbatar wa da duniya abin da Allah ya ba da, ta tabbatar da cewar wannan fa Allah shi ya bawa, don haka shi ne wanda Ubangiji ya bawa. Kotu ba wai ta ba Abba ba ne, domin kotu dama ita aikinta a kai mata ƙara, ta tantance mai gaskiya, ta ba mai gaskiya gaskiyarsa, sannan shi kuma wanda ya zo da ƙarya ko sharri ta tabbatar da cewar ƙarya yake, sharri yake. Don haka kotu bata ba Abba mulki ba, Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya ga dama, sannan ya ba wa Abba gwamnan jihar Kano mulki. Don haka ɗan hauragiya, Allah shi ya ba Abba mulki ba kotu ba. Ita dai kotu ta yi aikin da Allah ya wakilta ta ne. Don haka ka buɗe idon ka ɗan hauragiya, mu ne Ahlus Sunna, Abba muke yi, sannan Abba 4 plus 4, kuma ƙuri'unmu suna nan a jibge, muna jiran lokaci. Kuma duk ɗan Ahlus Sunna yana goyon bayan Abba Gida Gida saboda aikin alkhairi yake, ba zalunci ba. Allah sa mu dace.